Ubangiji ya yi ma ɗawisu wani baiwa ne, sannan kuma ya sa mutane suna kwatance da kyawunsa ne saboda wani baiwa da kuma zane na halitta da ya yi a bisa jikinsa. Musamman baiwan da ya yi a gare sa na kaloli launi-launi a jikin gashinsa. Ba wai ana kwatance da ɗawisu saboda ya fi komai kyau ba ne, a'a, ana kwatance da shi saboda kowa ya san shi ne. Amma kamar yadda Ubangiji ya zana halitta kyakkyawa a kan fuskanki, na tabbatar cewa ya sa mutane 'yan adam irinmu masu hankali sun kai ido kai sun gani. Hankali da natsuwan da muke da shi, shi ya sa muka zo zuwa gare ki domin mu tabbatar miki da cewa ba mu kaɗai ke ganin kyawun ba. Basira da natsuwa da kamala da suke kan fuskan ba shi ne kaɗai abin dubawa ba. Idan ka kalli yanayin yadda hankalin da kuma natsuwan yake jikin da kuma tattare da wacce nake so. Abin da nake so shi saura suke so. Na fahimci haka ne, sannan kuma na gano hakan ne bisa so da suke su dinga sauraron murya, musamman idan kina furta kalamai da suka dace da ke. 'Yan mata, da za ki gane, ki dinga ɓoye fuskan ba don komai ba, sai don wa'inda ya kamata su gani kaɗai suke da mallaki da fuskan, shi ne mutane irinmu da Ubangiji ya mana baiwa da kyawawan halitta irinki. Mai hankali da natsuwa ba ta wuce ke ba, 'ya mace kyakkyawa wacce babu kamar ta a cikin birnin zuciya. Zuciyar ne ta aiko ni domin in faɗa miki cewa a yau a kuma wannan rana kin haɗu sannan kuma kin yi kyau. Da Allah ki sani, zuciyar da ta damu da ke tana aika miki saƙon soyayya kai tsaye, take cewa tana son ki kuma tana muradin ki. Ƙauna shine mafi muhimmanci, shi yasa na kawo shi a ƙarshe, nake so in ce ina matuƙar ƙaunar ki.